Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Kotu ta mayar da Muhuyi Magaji kan kujerarsa ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwanku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a koda yaushe. Kotun masana'antu ta ƙasa da ke jihar Kano ta ba da umarnin a mayar da Muhuyi Magaji Rimin Gado kan kujerarsa ta hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano. Tsohuwar gwamnati da majalisar jiha ne suka shigar da ƙara kotu kan a sauke Muhuyi Magaji daga kan kujerarsa saboda ƙorafe-ƙorafe da tuhumar da suke a kansa. Da yake yanke hukunci, mai shari'a Ebe David ya ce ba bi ka'ida ba wajen cire Muhuyin, sannan majalisar jiha ba ta da hurumin cire shi daga kan mukaminsa. Kotun masana'antu ta ƙasa da ke jihar Kano ta ba da umarnin a mayar da Muhuyi Magaji kan kujerarsa ta yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, PCACC, ba tare da ɓata lokaci ba. Gwamnatin jihar Kano da majalisar jiha ne suka shigar da ƙarar Muhuyi kotu don neman kotun ta sauke shi daga matsayinsa. Da yake yanke hukunci, mai shari'a David ya ce ba a yi wanda ake wa ƙarar adalci ba, sannan kuma majalisa ba ta da hurumin cire shi daga matsayinsa. Ya kuma ƙara da cewa majalisa ba ta da wannan ƙarfin ikon ba tare da yi wa kowane ɓangare adalci a wannan ƙarar ba. Mai shari'a ya ce an sallami Muhuyi Magaji daga aikinsa ta hanyar da bata dace ba, sannan kotu ta ba da umarnin a mayar da shi kan aikinsa da gaggawa ba da ɓata lokaci ba. Daily Trust ta ce an dakatar da Muhuyi Magaji daga kan aikinsa kafin daga baya gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya sallame shi baki ɗaya daga kan aikin nasa. Tsohon gwamna Ganduje ya cire shi ne a mukamin nasa bayan majalisar jiha ta bankaɗo cewa akwai zarge-zarge da ƙorafe-ƙorafe da dama da ake tuhumarsa a kansu, a cewar jaridar Tribune. A nasa ɓangaren, Muhuyi Magaji ya faɗa wa 'yan jarida cewa gwamna Ganduje ya shirya shi ne saboda yana binciken wata badakala ta manyan ayyuka da ta shafi gwamnan da iyalinsa. A nan muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotanninmu a ko da yaushe.